Da nake a rayuwata ban taɓa ji an ce yau Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya ɗauki nauyin ta'alikin bawa ƙwaya ɗaya, ya ɗauki nauyinsa, ya ɗau nauyin karatunsa ba. Ban taɓa ji ba a tarihin rayuwata ba. Babu wata hanya ko guda ɗaya da na taɓa ji mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya taɓa yi. Amma cikin ikon Allah, wannan kaka ta shekara ta 2023, duk wanda kaga ya ci zaɓe, halinsa na gari ne ya kawo shi ya ci. Duk wanda kaga ya faɗi zaɓe, al'ummar da yake mulka ba su ji daɗin irin salon riƙon da ya musu ba, shi yasa suka fito suka tattara suka fatattake shi. Saboda haka abun kunya ne ma wani a Kano ta Kudu ko a ina yake ma ya fito ya ce wai zai faɗi wani capacity wai Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna gode mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa wannan boda da ya buɗe ta ta Nijar domin al'ummar Najeriya su fito su samu salamar rayuwa. Wannan ta biyo bayan kiraye-kiraye da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi. Dama haka ake so, duk abin da ya zama na cewar baka da iko a kansa amma kuma kana da ikon da zaka haska mahukunta su yi, to wajibi ne ka fito ka haska. Duba da yadda aka fito aka kiraye-kiraye, muna jin daɗi. Ubangiji Allah ya saka mai girma shugaban ƙasar Najeriya da alkhairi. Muna fatan kuma 'yan kasuwa waɗanda Allah zai ba su dama su je su siyo waɗannan kayan abinci domin talakawa su fito su samu sauƙin rayuwa, da ku fito ku ji tsoron Allah ku sauko da kayan ku yadda talaka zai iya samu ya fito i mallaka. Haka zalika ina gode mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ya ɗora ƙwarya a gurbinta wajen samawa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ingantaccen shugaba mai girma Abubakar Mu'azu Majo. Ubangiji Allah ya riko da hannayensa tare da shi da mataimakinsa Honorable Sani Bala Ɗorayi, tare da sakataren mulki na local government Honorable Bashir Ibrahim Gyaranya. Wallahi abin da zai fito ibaka sha'awa idan na kalli mai girma Honorable Bashir Ibrahim Gyaranyan nan, idan ka duba matashi ne, bawan Allah nan yana ƙasar Saudiya. Aikin da yake yi a duk wata idan ka buga a kuɗin Najeriya yana ɗaukan albashi sama da naira miliyan 4. Amma a haka ya zaɓi cewar bari ya jingine wannan aikin ya zo ƙaramar hukumarsa ta Gwale domin ya zo ya amfana mata. Ƙaramar hukumar da ya fito daga cikinta ya fito ya abin da za su fito su amfane shi. Ba kowane irin namiji ne a irin wannan lokacin Allah zai tsallakar da shi ya samu aiki a ƙasa mai tsarki irin ta Saudiya ba, ya ce a'a bari ya jingine wannan aikin ya dawo local government ɗinsa domin ya fito ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale hidima. To muna gode mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ya ɗauko waɗannan zakakurai, mai girma ciyaman Abubakar Mu'azu Mozo tare da mataimakinsa Honorable Sani Bala Ɗorayi tare da sakataren mulki Injiniya Bashir Ibrahim Gyaranya. Muna gode mai girma gwamna. Haka zalika ina jan hankalin wani yaro Muttaka ɗan Muhammad, ka fito kana yin magana kana cewa wai Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya cire muku takunkumi akan Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. To ina mai tabbatar maka da cewar mai girma sanatan Kano ta Kudu Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba sa'an ka ba ne ba, kuma ba sa'an mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ba ne, domin bambancin a fili yake. Shekara 16 al'ummar Kano ta Kudu babu abin da suka fito suka mora akan kujerar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Idan ka cire aiki a gaban babbar riga babu abin da aka fito ake yi. Alhaji, wai idan ka ɗauko tarihi, wai wane ne lokacin da yana neman gwamnan jihar Kano ya zo yake kamfan da zai yi mutane famfan fura da tuƙa-tuƙan yagwat ne? Yanzu ba lokaci ne na yin shaci faɗi ba, ba lokaci ne na yin zance na soki burutsu ba, lokaci ne da za a fito a yi wa al'umma aiki a ƙasa su fito su taka. Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine sanata na farko da ya fito ya daki jikinsa da ɗanyen kara kafin ya ci albashin farko a cikin wannan majalisa. Ya fito ya tattara mutane sama da 500 ya fitar da su daga ƙangin talauci. Wasu ya ɗauki babura kinkima kinkima ya basu. Ya samu mata Alhaji duk wacce ka gani mabuƙaciya ce ya ɗauke ta ya gwangwaje su da kekunan ɗinki.
Amma injiniya, wasu za su iya cewa kai da ba ɗan wannan yanki ba, me ya tsallaka da kai ko yankan wuta ka je?
Alhamdulillah, Baka ji ba, ni mai koke ne da muryar talaka. A duk inda za a fito a ƙaddamar da wani empowerment yadda za a fito a taimaki al'umma, waɗanda suka san me suke yi sukan kira mu domin mu je mu sanya idanuwanmu mu tabbatar da abin da aka ce sun yi na gaskiya ne. Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila haka ya tara dattijai manoma ya raba musu injinan ban ruwa, abun gwanin sha'awa.
Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, wallahi tallahi lokaci ba zai bani ba da zan ƙayyaje maka abubuwan da ya fito ya na alkhairi, banda ɗalibai da ya ɗiba ya ɗauki nauyin karatunsu. Amma tun da nake a rayuwata ban taɓa ji an ce yau Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya ɗauki nauyin ta'alikin bawa ƙwaya ɗaya, ya ɗauki nauyinsa, ya ɗau nauyin karatunsa ba. Ban taɓa ji ba a tarihin rayuwata ba. Babu wata hanya ko guda ɗaya da na taɓa ji mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya taɓa yi. Amma cikin ikon Allah, wannan kaka ta shekara ta 2023, duk wanda kaga ya ci zaɓe, halinsa na gari ne ya kawo shi ya ci. Duk wanda kaga ya faɗi zaɓe, al'ummar da yake mulka ba su ji daɗin irin salon riƙon da ya musu ba, shi yasa suka fito suka tattara suka fatattake shi. Saboda haka abun kunya ne ma wani a Kano ta Kudu ko a ina yake ma ya fito ya ce wai zai faɗi wani capacity wai Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. A duk irin wannan shekarun da ya kwashe, shekara 16, na rantse maka da Allah Kawu Sumaila bai shekara ɗaya ba, amma ya tattake abubuwan da sanata. To me ma Sanata Kabiru Ibrahim Gayan yayi? Babu abin da yayi. Ba magana Kabiru Gaya ake ba, magana ake ta Kawu Sumaila. Kuma in Allah ya yarda, idan kaga Kawu Sumaila ya sauka daga sanata, to wani lokaci ne Allah ya bashi kujerar gwamna.
Shi ma fa tafiyar yanzu aka fara, kada kuma daga baya ta sauya zani.
To ai tafiya ta yi kyau. Ai duk mutumin da kaga ya fara da aikin alkhairi, ai shi ake sanyawa rai. Kuma mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, in ka duba, ai kwakwalwarsa bata disashe ba. Har yanzu kwakwalwarsa irin ta samari ce, tunaninsa yana nan mai kyau. Idan ka ce da Kawu Sumaila adadin tagogin gidanka guda nawa ne, na tabbata ba zai buga waya ya ce a irga, a bugo waya a gaya masa ya faɗa, bai baka amsa ba. A take anan zai ce maka ina da adadin ƙofofi kaza, tagogi kaza. Amma Alhaji, ina so in tabbatar maka, wani in ka ce masa ma nawa ne adadin 'ya'yanka, bai isa ya gaya maka ba. Kaga ba daidai bane ba mutane ku dinga zaɓo sanatocin da gaba ɗaya tunaninsu ya gushe, ba za ku taɓa girba wani abin alkhairi ba. Idan ka dawo ƙaramar hukumar Gwale, ina jan hankalin mutanen da suke ganin baikon ɗan majalisa ta mai girma Honorable Engineer Alhaji Garba Ibrahim Disu. Shine ɗan majalisar tarayya na farko da ya fito ya zane jikinsa da ɗanyen kara tun kafin ya ci albashi. Shi ma ya tara samari maza da mata, ya sa aka yi musu empowerment, aka koyar da su sana'o'i. Akan ido na na gani, ba labari nake baka ba. Ya tattara jari ya basu. Bayan nan mai girma ɗan majalisar mu na tarayya Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu yasa aka tara masa samari ɗalibai waɗanda suke jami'ar Bayero waɗanda suka kasa biya wa kansu kuɗin makaranta. Aka tattara su mutane da yawa, ya ɗauki nauyin su ya biya musu kuɗin makaranta. Haka zalika mai girma ɗan majalisa ta Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu ya ƙara dawa ya ce a tara min matasa na koya musu sana'a yadda ake haɗa takalma. Haka aka tara matasa iya ganinka, aka koya musu sana'ar yadda ake haɗa takalmi. Bayan sun gama koya, ya gwangwaje su da kayan ayyukan haɗa wannan takalman, sannan ya kawo jari ya basu. Bayan wannan mai girma ɗan majalisa ta Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu mai imani yasa aka ƙara tara masa ɗalibai, ya ɗauki nauyinsu ya ba su jarabawar JAMB. Mutum 500 ne ko mutum 5,000 ne, haka ya tara su ya biya musu jarabawar JAMB. Bayan an yi wannan, mai girma ɗan majalisa Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu ya kawo fama-famai wanda gwamnatin tarayya za ta ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale mutum 1,000 naira 25,000 har na tsawon wata 6. Mai girma Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu bai tsaya iya nan ba. A cikin wannan watan azumin da muke ciki na watan Ramadana, haka ya tara matasa mabukata mutum 3,500, ya ba su kayan abinci da za su je su ma su jika makoshinsu sakamakon wannan wata na azumi, azumin wannan na watan Ramadana. To irin wannan, saboda Allah da Annabi, masu ganin baikon ɗan majalisa ta Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu, da me kuke so ya burge ku? Wannan fa ina gaya maka ne yanzu aka fito aka fara mulkin nan. Akwai abubuwa da dama da mai girma ɗan majalisar tarayya yake so ya bawa mara ɗa kunya akan abubuwan da ya ɗauko su na alkhairi yake so zai zo ya tabbatar.
Na saƙon kan ƙarshe, injiniya.
Saƙona na ƙarshe, ina gode wa mai girma Akaramukallahu, shugabanmu na ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, Ashek Akaramukallahu Alhaji Abdulkadir Jimo na garin Legas. A tarihin siyasa, ko kuma ci astaghfirullah, a tarihin malinta, ban taɓa ji wani malami da ya fitar da dukiyarsa ya ce zai tara al'umma mutum 100,000 ya fitar da su daga cikin ƙangin yunwa da suke a ciki ba sai wannan bawan Allah. Muna kira ga malamai su fito su koyi da Akaramukallahu Ashek Abdulkadir Jimo na garin Legas. Ku fito da dukiyar da Allah ya baku, ku fito ku taimaki al'umma. Jama'a, mutum 100,000 fa ba abun wasa bane. A yadda muka san malamai ba kwa bayarwa, ku sai dai a ɗauka a baku. Amma wannan bawan Allah ya fito da dukiyarsa ya ce zai ɗiba abinci ya fito ya bayar.
Mune masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara yalwata arzikinsa. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da zaman lafiya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.